Da zafi. الحمد لله الذي قدم من شاء بفضله وأخر من شاء بعدله، القائل وقوله الحق: وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة، سبحان الله وتعالى أما يشركون. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، ينقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو منا 28 ga watan Al-Muharram, wanda shine wata ɗaya cikin watannin Musulunci, hijira ta babba ɗan babba farin jakada annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda ya daidai da 23 ga watan bakwai shekara 2025, a wannan masallaci na tunawa da Alhaji Muhammadu Inuwa Mai Ingila, a wannan unguwa ta Askwalaye a cikin wannan gari namu na Kaduna, inda muke gabatar da karatu cikin na babban malami Alƙadi Iyad, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, wanda wannan shine majalisi na 61. Muna cikin fasalin da yake magana akan matsayin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na karamarsa ta fuskar Isra'i da munajati da ganin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma limancin da Annabi wa annabawa. To, a satin da ya wuce mun kawo wa fi hadis ibn Mas'udin wantuhiya bi ila sidratil muntaha wa hiya fi samai sadisa. To sai muka kawo wannan cewa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wannan a irin wannan na shafi na 172 ne. Shafi na 172. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, idh ya gasha sidrata ma ya gasha, lokacin da ya rufe ita magariyar tikewa abin da ya rufe ta. Qala, sai ya ce, farashin min zahabin, wato a ƙwari ne na zinari. Wa fi riwayati Abi Huraira min tariqir Rabi' bin Anas, faqila li, sai aka ce, hadhihi sidratul muntaha, wannan ita ce magariyar tikewa, yantahi ilaiha kullu ahadin, kowane ɗaya daga cikin mutane nan ne inda in ya zo ya kai makwara, min ummatika, daga cikin al'ummar ka, khala ala sabilika, wanda ya wuce akan tafarkinka. Da haka shi yasa zamu ga Allah yana ta cewa Qur'ani: qad khalat min qablikum sunanun wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Da kanan khala da ma'anan mada. Wa hiya Sidratul muntaha, ita ce magariyar tikewa. Ya khuruju, yana fitowa, min asliha, daga asalinta, tushenta, anharun min ma'in ghairi asin, wato ƙoramu na ruwa wanda yake tatacce da ba gurɓatacce ba, kuma ruwan ma na aljanna. Wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, da ƙorama ta nono wanda ɗanɗanansa bai canza ba. Tunda a nan duniya Allah ta'ala da yake buwaye gagara misali ne, ya ba da misalin wani mutum da Allah ta'ala ya ce mana: aukan ladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha. Da aka zuwa ya wuce ya ga gari, ya tsaya bayan garin ya rurushe, yana ta mamaki, ya ce, anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, wannan garin anya ko? Ta'ajjub yake yi, ba yana inkarin cewa Allah ba zai iya ba. Shin Allah subhanahu wata'ala zai iya raye wannan garin bayan garin nan ya riga ya ainihin wato mutu? Da haka wannan maganar da ya faɗa, saboda ita fa amatahu Allahu mi'ata amin, Allah ya kashe shi sai da ya shekara 100 a wannan wajen. Thumma ba'asa, sannan Allah madaukakin sarki ya tayar da shi. Kaga wanda ya nuna cewa bayan Allah ya kashe shi, thumma ya nuna maka sai da aka ɗauki lokaci sannan Allah ya tayar da shi. Sannan ya ce masa, qala kam labista, shekara nawa kai a nan gurin? Qala, sai ya ce, kai, ina ganin labistu yawman aw ba'da yawmin, wuni ne ko kuma kamar rabin wuni ne. Allah ya ce masa, qala bal labista mi'ata amin, shekara 100 kai a nan gurin. Da aka fandur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna, ka kalli abincinka da kai guzuri da abin da kake sha.
A shekara 100 yadda yake Allah ya ajiye shi, ya hana shi lalacewa. Sannan wanzur ila himarika, ka kalli jakinka, wani na ja'alaka ayatan linnas, yadda za mu sanya ka da kai da jakin ku zama aya ga mutane. Allah ya ce masa wanzur ilal izami, ka kalli ƙasusuwan, kaifa nunshizuha, yadda za mu tayar da ita bayan ta koma ƙwarangwal, thumma naksuha lahamar, sannan yadda ƙashin da ya koma ƙwarangwal, zira ido kaga yadda ƙashin zai haɗu, nama ya zo ya haɗu. Yana kuma tsaitun da Allah ya ce masa ya kalla. Falamma tabayyana lahu, lokacin da ya ga haka, hakan ya bayyana gare shi, da lokacin ne ya ce qala a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle na san cewa da gaske babu wani abu da Allah subhanahu wata'ala bai da iko a kansa. Babu wannan alal itlaq, ba wani abu da Allah subhanahu wata'ala bai da iko a kansa. Yasa da wa'ancan suke maganan cewa ba za a mutu ba in an dawo, Allah ya ce a to ai wa huwa ahwanu alaihi, ba wai tashin ba ma, ya mafi komai sauƙi a gurin Allah dan adam ya mutu Allah ya tayar da shi. To dan haka dan an ce maka lam yataghayyar ta'amuhu, launin ɗanɗanon ba zai canza ba na abincin. Kaga sabanin ɗan adam, ba yadda za a ce maka ai wata disfreezer ko ai wani technology a duniya da za a ci gaban da wai a ajiye maka abu ya shekara 100 yadda yake, wai bai canza ba daga yadda aka ajiye. Ai wani abun sai buwaye gagara misali. Wa anharun, akwai kogi, min khamrin laddatin lisharibina, na giya mai daɗi wanda ake sha. Lamarin giya, ko da musulunci ya zo ya samu yana cikin abin da Larabawa suke ba shi muhimmanci. Giya ba shi yasa kaga a wajen karantarwa Allah yana da iko ranar da ya fara saukarwa annabi wahayi ya saukan masa da Qur'ani yadda ka gan shi izu 60 rana ɗaya. Amma sai Allah bai yi ba dan ya koyar da masu da'awa bin abu bitadarruj, mataki mataki. A Makka fa sai da aka fara addu'a wato sirra, da'awa a ɓoye shekara 3. Wanda fa aka aiko ya bi shekara 3 yana da'awa a ɓoye, bai iya fitowa ya bayyana, mutum ne ɗaya ɗayan da Allah bai da kamar shi a doron ƙasar nan. Da aka shekara 3, bayan shekara 3 ne Allah ya ce fasda abi ma tu'mar wa a'rid anil mushrikin inna kafaynakal mustahzi'ina. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito ya fara bayyana da'awan nan a fili. Haka aka fara yin abubuwan nan a hankali a hankali. Sannan aka ajiye annabi sallallahu alaihi wasallama irayu a shafin Makka. Don me? Don koyawa al'ummar musulmi sanda kuke cikin rauni wane mataki ya kamata ku bi. Mataki na rigima da cewa a tashi a yaƙi, ko haƙuri, ko da kuna ganin ana muku abin da ba daidai ba. Tunda annabi yana kallo shi a matsayinsa na shugaba, ɗan kira da ba'a da tsokana, ba abin da ba a yi in ya zo wucewa. Yana kallo a azabtar da wasu sahabban, bai iya hana a azabtar da su, sai dai ce musu su yi haƙuri. Haka fa aka dinga yi. To Allah Maɗaukakin sarki lokacin da yake cewa qala allazina kafaru, wa'annan kafiran sun ce laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida. Me yasa ba a saka wa da annabi Qur'ani a dunkule lokaci ɗaya ba? Allah sai ya ce kadhalika linuthabbita bihi fu'adaka. Mun zaɓi mu saukar da shi kaɗan kaɗan ne saboda mu tabbatar da zuciyarka. Wannan yasa warattarnahu tartila, muke jera maka shi jerantawa. Sai Allah ya ce wala ya'tunaka bi mathalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsira. Ba za su zo maka da wata shubha ba, mu kuma sai mun zo da gaskiya a muƙabilin shubhar da suka zo da ita. Kuma wanda Allah ya ce wa ahsana tafsira. Wannan dalilin yasa kaga musulunci da ya zo ya samu Larabawa sun zama adapted akan shan giya. A Makka shekara 13 ba a yi maganan a sha giya ko ka a sha ba. Wannan marhala ce ta ya ma za a yi tukunna a haɗa alaƙar mutane da Allah. Shi yasa in ka zo kana maganan wani abu ya faru a musulunci, an ce wani sahabi ya wani abu, kawai wani sai ya auna da zamanin da yake ya tashi ya ga baban shi musulmi, maman shi musulma, Ya samu ba maman mamarsa musulma, maman kakarsa duka musulmai fa. Sai ya zo kawai sai musamman yanzu zamanin shubha, yan Kala Kato, tunda kaga cikin abin da wancan dan ƙala ƙaton yake kawa, wai an ce gashi, wai ya za a yi sahabbai fa yan aljanna ne, an ce sahabbai sun sha giya. Shi bai san cewa ba, ko ya sani da ganganye wannan, kafin zuwan musulunci abin da ya fi shan giya ma suna yi. Dan Allah ne ya faɗa ya ce wa in kanu min qablu, kafin fa Allah ya aiko annabi, lafi dalalin mubin. Kaga fi din zarfiya ce wanda zai nuna maka bata ya zagaye su ta ko ina. Wannan dalilin yasa da yanayin da ake ciki, mutum yana iya auren mace ya rabu da ita ko ya rasu, ɗan shi ya zo ya aure ta ba. To mutanen da suke irin wannan rayuwar, dan an ce maka wani ya sha giya haka tsaya kana mamaki. Sai da fa Qur'ani izo ice wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salafa. Daga yau kawai da wanda ya sake auren matar da baban shi ya aura, sai abin da ya riga ya gabata wanda kuka yi a jahiliya. Allah ya ce masa da yanzu, saboda innahu kana fahishatan wa maqatan wa sa'a sabila. Wannan abin da kuke yi mummunan aiki ne, abin kyama ne. Sannan kuma Allah ya kawo inda ba za a aura ba. To kai kawai ka tashi, su sun riga sun yi aikin, baka san ɗabi'ar da suka taso ba da yanayin da Allah ya aiko annabi. Ɗabi'ar society ya lalace dama, dalilin aiko shi kenan. Saboda me? Wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim, ya tsarkake su daga ɗabi'a wacce ya same su mara kyau zuwa ɗabi'a mai kyau. Da sai ana magana kawai wani sai kalli, to sai ta auna abubuwa da yanayin zamaninsa da lokacinsa da shi ya taso, duk unguwarsa musulmi ne. Mutum ne fa zai zo musulunta, saboda yanayin da ake ciki, annabi ya ce in ka koma garinku ka jira, kakkai ilanin musulunci sai lokacin da saƙona izo maka. Saboda ya koma ya bayyana cewa shi musulmi ne fa, abin yana da haɗari, bai yiwa. Har fa musulunci aka kai shekara ta 10 da aka yi, shekara ta 10 aka yi mi'iraji fa da annabi fa, adadin fa musulmi a Makka fa an san ko mutum nawa ne fa. To ku yanzu ko a unguwan nan ku nawa ne? Eh, an sani, saboda yadda musulunci yake a wancan lokacin da yadda musuluncin ya riga ya fara da yadda aka abin nan. Da shi yasa ga Qur'ani sai ya bi matakai matakai gurin hana shan giya. A Makka kwata kwata Allah bai ce kar a sha ba. Kawai Allah ce wa min samaratin nakhil wal a'nabi, daga cikin abin da ya shafi 'ya'yan itace na abin nan dabino da inabi, tattakhiduna minhu sakaran. Allah ya ce akwai abin da kuke riƙa ku sha ku yi maye, wa rizqan hasana. Ta ɓangaren arzikin Allah sai ya kira shi mai kyau, ta ɓangaren mayen sai ba a ce masa ba maye mai kyau. Daga wannan maganar, in dai a Makka shekara 13 ne, Allah bai ƙara cewa komai ba akan giya, saboda an san cewa idan rana ɗaya aka zo aka ce musu su daina shan giya, to wani daga nan an bullo da abin da addinin ma ya fasa, ba zai ba. Eh, haka fa aka yi haƙuri, aka ƙyale su, aka ci gaba da lallashin su shekara 13. To don ka gane al'amarin Allah na Allah ne, a bar lamarin Allah ga bayi. Akwai wanda shekara 13 nan suna shan giya a Maka kuma 'yan aljanna. Da aka zo Madina, Allah ya ce yas'alunaka anil khamr wal maisir, suna tambaye kar har yanzu mai hukuncin giya da tata. Allah ya ce qul fihi ma ismun kabir, a ciki akwai mai zunubi babba, sannan wa manafi'u linnasi, akwai amfani ga mutane. Allah ya ce wa ismuhuma, amma zunubin da ke ciki akbaru min naf'ihima, yafi amfanin. Da haka wasu suka ce to tunda an ce akwai zunubi akwai amfani, kuma zunubin yafi amfanin, domin mun daina sha. Wasu suka ce a'a, su tunda har yanzu akwai amfani, to za su gaba da ɗiba saboda amfanin. Eh, aka tafi mataki na biyu. Allah ya ce musu daga yanzu ba a ce kar su sha baki ɗaya, sai aka ce to la taqrabu salata wa antum sukara, kada wanda ya zo wajen sallah masallaci alhali yana mai, hatta ta'lamu, har sai kun san me za ku faɗa. To da haka wani sai ya duba sai ga tsakanin magariba zuwa isha lokacin ba tsawo, to ba zai sha ba.
Amma daga bayan isha'i zuwa asuba, kaga lokacin na da tsawo, ya tabbatar in ya sha kafin asuba ta saka, sai sha kashi, tunda Allah ya sa doka cewa kada ku zo masallaci ne wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna. Haka fa aka yi ba. Eh, saboda haka daga asuba zuwa azhar lokacin yana da tsawo. Wani zai sha, ya san kafin azhar ta sake shi, sai zo masallaci. Ka duba ka ga yadda Allah ke mu'amalantar bayi wajen bin mataki mataki kafin a hana su abu lokacin da suka zama addicted akan shi. Da rigimar da muke ce da wasu mutane kenan akan lamarin yan bindigan. Mutane sun riga sun zama abin nan akan banna. In baka bi da su mataki mataki ba wajen ka hana su, wallahi rana ɗaya ka zo ka ce wai kowa ya bari, akwai aiki. To kaga har sai da aka zo mataki na uku, Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu rijsun min amali shaytan. Allah sai ya ce fajtanibuhu, to ku nisanci wayannan abubuwan, la'allakum tuflihun. Saboda inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al adawatu wal baghda'u fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa an salati, fa hal antum muntahun. Nan istifham ne da ma'anan amru, fa hal antum muntahuna da ma'anan intahu, ku hana kai ku bari. Da haka suka ce mun bari. To lokacin ne sai aka zo ana wa annabi tambaya: ya rasulullahi, yanzu ga hukunci na ƙarshe, kuma Allah ya nuna cewa kamar waɗanda ba suka mutu suna shan giyan nan akwai matsala, tunda Allah ya ce la'allakum tuflihun, ku bari, in kun bari za ku rabauta. To ya hukuncin ƴan uwanmu da suka mutu su suna sha kafin wannan lokacin? Allah mai du mai yadda ya ga dama sai ce laisa alal ladina amanu wa amilus salihati junahum fi ma ta'imu. Wa'ancan da suka sha, Allah ya ce babu laifi cikin abin da suka riga suka sha na giya, idan mattaqaw wa amanu, tunda sun yi imani sun yi taqwa. Ka duba ka gani fa, da yake Allah ya ga dama, giya wasu suka sha, Allah ya ce ba laifi, ba komai. Ba shikenan ta zauna ba? Shikenan ta zauna. To wannan yasa kaga Qur'ani bai daina sauka ba, shi kuma sai da Allah ya yi alƙawarin a sanar da su cewa akwai kuma giya a aljanna. Wanda shine dalilin da yasa kaga Allah ya faɗa masa cewa masalul jannati allati wu'ida almuttaquna fiha anharun min ma'in ghayri asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin laddatin lisharibina. Akwai korama ta giya. Buwaye gagara misali. A nan duniya ya ce giyar haramun ne a batta, kuma ya yi wata can ya ce kuma halal ne, saboda shi ke yadda ya ga dama, subhanahu wa ta'ala. Ko ba haka bane? Kuma Allah ya tawassafa ta cewa ba ta bugarwa a can. Ɗin nan sai an sha giya inda an shiga can. Ɗin nan yan giya ne, amma a can ko da gani. Sannan wa anharun min asalin musaffa wa lahum fiha min kulli thamarati wa mafira. Kaga haka Allah madaukakin sarki ya ta ainihin wato faɗar cewa yadda ainihin wato giyar take a aljanna, inji Allah subhanahu ainihin wato wata'ala. To wannan kaga hujja ce babba. To shine malam yake cewa anharun min asalin musaffa, da korama ta zuma, kuma zuma ta tace. Wa hiya shajaratun, ita bishiya ce, yasiru rakibu, matafiyi mai hawa abin hawa zai iya tafiya fi zilliha, a ƙarƙashin inuwa ta 70 aman, shekara 70. Wa anna waraqatan minha muzillatul khalqi, wato ganyen bishiya ƙwaya ɗaya ya ishi halittu ga baki ɗaya. Ya girman abin yake! Shi yasa ga Allah ya ce alladhina amanu wa amilus salihati tuba lahum, wanda annabi ya magana cewa tuba ɗin nan bishiya ce a ina? A aljanna. Fa gashiya fa ya gashiya ha nurun, sai haske ya lulluɓe ta. Wa gashiyatil mala'ika, sai mala'iku su lulluɓe ta. Qala, sai ce fa huwa qawluhu, shine faɗin Allah ta'ala, idh yaghsha sidrata ma yaghsha, lokacin da abin da zai lulluɓe bishiyar nan zai lulluɓe ta. Fa qala tabaraka wa ta'ala lahu, Allah sai ce wa annabi sal, ka tambaya. Fa qala, sai ce innaka takhasta Ibrahima khalilan, Allah ka riƙe Annabi Ibrahim a matsayin khalil. Wa ataitahu mulkan, ka bashi ainihin wato mulki aziman babba. Wa kallamta Musa takliman, Ka ba ainihin wato kayi magana da Annabi Musa wato a zance, kamar yadda can ya faɗa, ya ka ba annabi ainihin wato Musa zance. To da haka da ya ce ya ba Annabi Musa ainihin wato zance, sannan kaga a wa kallamta Musa takliman, kayi zance da Allah zance, saboda an kawo takliman maf'ulun mutlaq ne saboda littakidi, kamar yadda ya faɗa a Qur'ani cewa kallama Allah Musa taklima, Allah subhanahu wata'ala yayi magana da Annabi Musa magana. To dan haka sai ya zamanto wada wa ataita Dawuda mulkan aziman, sannan ka ba Annabi Dawuda mulki babba. Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa ya ba Annabi Dawuda mulki babba. Wa alanta lahul hadida, sannan kai me? A'a, ai ban kar kammala ba. Wa alanta lahul hadida, sannan ka tansasa masa me? Ƙarfe, kamar yadda can ya faɗa cewa alanna lahu, muka tausasa wa Annabi Dawuda ƙarfe. Shi yasa ƙarƙashin wannan, saboda mu'jizarsa ce, bincike ya nuna cewa da Annabi Dawuda zai dawo duniya, har duniya ta tashi, bai buƙatan kowace irin ma'aikata don sarrafa ƙarfi. Yadda ya ga dama da ƙarfin haka zai. Ma'aikatar ce ke buƙatar Annabi Dawuda ya sarrafa mata ƙarfi, ba shi yake buƙatar ma'aikatar ba don ya sarrafa, don ya samu ainihin wato ƙarfi. To da haka za mu ga cewa Annabi Dawuda, Allah Maɗaukakin sarki ya fara magana shi kafin ya zo ya magana akan ainihin wato Annabi Sulaimanu, wannan a matsayin ɗa, wannan a matsayin wa? A matsayin uba. Shi yasa ya haɗa su su duka guda biyun a aya ɗaya ta wala qad ataina Dawuda wa Sulaimana ilman, mun ba Annabi Dawuda da Annabi Sulaimana ilmi. Wa qala, suka ce alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya fifita mu akan da yawa daga cikin bayansa, ga annabta ga ilimi. Da shi yasa ga Allah da zai ba annaba haƙuri sai ce isbir ala ma yaqulu wa dhkur abdana Dawuda zal aidi innahu awwab. Ka tuna bawon mu Annabi Dawuda ma abucin haƙuri. Da saboda haka maganan yi wa annabawa izgiri da korarsu da yi musu abubuwa, wannan alal aglab ne. Amma akwai annabawa guda biyu da haka Allah ya ga dama, ga su annabawa ne, ga ilimi, ga kuma annabta, ga kuma mulki, wanda Annabi Dawuda yana ciki. Da haka Allah sai ya ce kaga wa sakharta lahul jibala, ka hore masa duwatsu, shine inna sakharna aljibala ma'ahu yusabbihuna bil ashi wal ishraq. Mun hore duwatsu tare da Annabi Dawuda, suna tasbihi tare da shi safa da yamma. Wa tsaira mahshura, da tsuntsaye da aka tara, kullun lahu awwab, dukkan su da shi din suna komawa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Da haka Allah sai ce wa atainahu al-hikmata wa fasl al-khitab, sannan mun bashi hikima da tantance zance. Da haka daga nan ne Allah sai ya kawo labarin abin da ya faru tsakanin shi da mutanen da suka zo gurin shi. Bayan abin da ya faru daga ƙarshe da Allah madaukakin sarki ya ja hankalin Annabi Dawuda a matsayinsa na shugaba, cewa in matsala ta faru, wasu mutane suka zo, ka saurari ɗaya, to sau ɗaya ma saurare shi. Kakka saurari ɗaya baka ji na ɗaya baka yanke hukunci, wanda ita ce ɗabi'ar mutane yanzu ko? Shi yasa ko alƙali ne a kotu ya ji ɗaya bai ji ɗaya ba. Kuma ɗabi'ar mutane, in kana da kes guda biyu da mutane, ka ce ba za ka tara su lokaci ɗaya ba, kowa za ka ji nashi a gefe, da duk wanda ka ji sai ka ji yana da gaskiya. Ba haka ba ne? Saboda kowa a lokacin da zai yi bayani, bayanin da zai kare kanshi sai. Amma in kana so ka gano zance, to haɗa su. Saboda ka kaga da ya kawo hal ataka nabu'ul khasmi ittasawwarul mihrab iddakalu ala Dawuda har zuwa ƙarshe. Da Allah ya gama sai ya faɗi cewa fagafarna lahu zalika, sai muka yafe ma Annabi Dawuda abin da ya faru. Sai Allah ya ce wa inna lahu indana la zulfa. Wallahi har yanzu a gurin mu Annabi Dawuda babban mutum ne. Za ku ga wanda Allah da kanshi zai kalle shi ya ce wane babba ne a wajen mu. Sannan wa husna ma'ab, kuma mun masa kyakkyawan tanadi na makoma mai kyau gobe alkiyama. Ai an riga an gama ai. Sannan wa a'taita Sulaimana mulkan aziman, sannan ka hore ka ba Annabi Sulaimana mulki babba. Wa sakharta lahu aljanna, ka hore masa aljanu, wal insa da mutane, wa shayatin da shaydanu. Naka bambancin aljanna da shayatin, Aljin jinsi ne, amma ashiyatin kangararin cikin su, war riyaha da kuma iska. Wa ataitahu mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'dihi. Sannan ka ba da mulki ga Annabi Sulaiman, mulkin da bayan shi ba za ka ba ainihin wato wani ba. Allah ya madaukakin sarki ya faɗa cewa wahabna li Dawud Sulaimana, mun ba Annabi Dawud da ɗa a matsayin mun ba Sulaimana. Allah ya ce ni'mal abdu, ma dalla da wannan bawa, innahu awwab. Kaga id urida alaihi bil ashi safinatul jihad. Allah ya ce fa qala inni ahbabtu hubbal khair an dhikra rabbi hatta tawarat bil hijab rudduha alaihi fatafiqa mashan bis su'i wal a'naq. Allah sai ya ce wala qad fatanna Sulaimana, mun jarraba Annabi Sulaimana, wa alqaina ala kursiyihi jasadan summa ana. Da lokacin ne daga hannu ya addu'a ya ce qala rabbi ghfirli, Allah ka gafarta min, wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Allah ka bani mulkin da bayana kada kowa yi. An gama masu jin haushi. Wanda ma ya mulkin da ba dan adam din da zai taba yi a doron ƙasa annabin Allah ne. Dama daga cikin abin da mulki ya kunsa siyasa da ake magana ba akwai ba. To Allah da ya ga dama, wanda ya ba shugabancin da ba wanda ya taɓa yi a doron ƙasa annabin Allah ne. Kaga ci kuma roƙa ya ce rabbi habli rabbi me, kaga Allah ka bani mulkin da layin bagili ahadin min ba'adi. Allah bayana wani kar ka bashi irin wannan mulkin, bai ma cancanta ba, innaka antal wahhab. Allah abin da nake nema ka bani, kai kana bayarwa. Kuma Allah madaukakin sarki ya bashi. Allah ya ce fasakkarna lahu riyaha, riha maka hore masa iska, inda riyaha ya zamanto azaba ne, riha shine iska mai kyau. Tajribi amrihi, Allah ce tana tafiya da umarnin Annabi Sulaiman, rukha'an, iska mai daɗi, haisu asab, duk inda ya dimfara. Duk yadda za a yi ci gaba har duniya ta tashi, bature ya isa ya abin hawa mai saurin da ya kai iska? To can Allah ce wa li Sulaiman riha guduha mai wa shawarawahu wa shahr. In an tashi kawai iska za a ɗibo cin fudu kanta a ɗora a ce to tafi. Ka gani? Ba maganan visa ko a tsaya airport an sai an bi wani process ana ɓata lokaci, babu. An fi ƙarfin wannan. Wa shayatin, ga shaidanu daga cikin aljanu, kulla banna'in wagawa, duk wani gini da kake so a yi za su yi shi, ga kuma shiga teku a yi nutso a ta samo zinari da azurfa a zo a yi dalatta, ba abin da za a yi da ita saboda isa ta mulki kawai. Ka kusan a ce za a yi gini kuma aljani ne mai ginin, aljanin ma shaida ne. Sannan su za a sa su je teku, ba ɗan adam ba, su yi nutso, kulla banna'in wagawas, a ce su zo ana so su tara zinari da azurfa. Kai ka san abin da za a tara. Allah ya ce sannan wa akharina muqarranin fil asfar, ga wasu cikin mari da sasari, in sun yi laifi Annabi Sulaiman yana da ikon ya kama aljani ya daure. Duk mai mulkin yanzu a doron ƙasa ba wanda yake da ikon kamo aljani ya daure. Amma saboda Allah ya bashi mulkin da bayan shi wani bai isa yi ba, wa akharina muqarra, ba lissafi inji Allah. Allah da ya gama sai ya ce duk da matsayin da kaga an ba Annabi Sulaimanu, an ba shi mulkin da bayan na zulfa. Wallahi har yanzu a gurin mu babban mutum. Kuma bayan ya gama wannan mulkin, husna ma'a, aljanna na nan na jiran shi. Ba haka Allah ya ga dama ba? Amma kuma ka dubi bil aksi, sai bai wa annaba haka ba. An fi san Annabi Sulaimanu ne akan Annabi Muhammad. A'a, saboda haka Allah ya ga dama. Shi yasa ya ce la yusalu amma yaf'alu, ba wanda zai tambayar Allah me yasa kai kaza. Ka gani? Wa allamta Isa at-taurata wal injila, ka sanya annabi, ka sanar da Annabi Isa at-taura da injila. Wa ja'altahu, ka sanya shi yubri'ul akmaha wal abrasa, yana warkar da makahu wanda aka haife shi da cutan makanta din. Tunda al'a'ama shine wanda ya samu matsala bayan an haife shi lafiya lau.
Amma al'abaraha, wanda da cutar da ma ya zo duniya, ka san tafi wahala wajen warkarwa. To sai Annabi Isa ya warkar da shi, wal abarasa, da mai cutar kuturta. Sannan wa astahu, wato ummuhu min ash-shaytani, wa astahu wa ummuhu, sannan ka tsere shi da mamarsa min ash-shaytanir rajim. Yanda shine addu'ar farko da mamar ta fara yi, kakar shi kenan, cewa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Kuma kaga haka Allah ya ce wa Maryam binat Imran allati ahsanat farjaha. Sannan falam yakun lahu alaihi ma sabilun, sai zamanto babu wani laifi akan su. Faqala lahu rabbuhu ko ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce qad ittakhastuka khalilan wa habiban, kai na riƙe ka khalil ko da kuma habib din. Shi yasa Alfazazi yake cewa hawal fakara min wajhaini hubbin wa khullati. Annabi ya tattaro alfahari ta fuska guda biyu: Annabi habibullahi ne, sannan kuma Khalilullahi ne ko. Wa qama maqaman, annabi ya tsaya matsayin da lam yakun fihi mursalun, babu wani annabi da aka taba aikowa da ya tsaya wannan matsayin, sallallahu alaihi wasallama. Fa huwa maktubun fit tawrati, wannan a rubuce yake a cikin at-Taura, Muhammadun habibur Rahman, Annabi Muhammad masoyin Allah mai rahama ne. Wa arsaltuka ila nasi kafa, na aika ka zuwa ga mutane ga baki ɗaya. Waja'altu, na sanya ummataka, al'ummaka, humul awwaluna wa humul akhiruna, su ne na farko wajen daraja, sannan kuma su ne na ƙarshe a cikin al'ummomi. Waja'altu ummataka, na sanya al'ummaka, la tajuzu lahum khutbatun hatta yashhadu annaka abdi wa rasuli. Huɗuba bata halatta ba a yi ta da kiran sallah, dole sai an tabbatarwa da Allah ba abin bauta da gaskiya sai shi, sai an tabbatarwa da Annabi Muhammad manzancin Allah. Waja'altuka, na sanya ka, awwalan nabiyina khalqan, kai ne farkon annabawa ta fuskar me? Halitta. Amma kaga wannan ai ba daidai ba ne ko? Yawwa. Wa akhiruhum ba'asan. Amma da cewa akai waja'altuka awwalan nabiyina fadlan, mun sanya ka a farkon annabawa, kai ne wajen falala gaba da kowa ko? An fahimta yi? Kamar yadda Alfazazi yake faɗa cewa ta'akhkhara ba'asan, annabi yayi jinkiri wajen aike, amma huwa fadlan muqaddam, a wajen falala dole shi ake fara me? Shi ake fara gabatarwa. To kaga wannan yayi wa akhiruhum ba'asan, sannan na sanya shi ya zama shine ƙarshe. Ai shi yasa muke cewa Allah fa ke abin da ya ga dama. Domin Annabi Nuhu yayi shekara 950 yana kiran mutane zuwa ga Allah, har sai da Allah ya kira Annabi Nuhu ya ce masa abdan shakura. Yayi wa'azi wa'azi har sai da aka kai lokacin da Allah ya ce wa uhiya ila Nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. Mutanen ka duk wanda kaga bai imani ba, ba wanda zai sake ka daina wa'azin. Amma tare da haka shekarunsa 950 yana wa'azi. Annabi ya zo wa'azi shekara 23. Da yake Allah ke hukuncin yadda ya ga dama, haka yake. Haka kuma ya ɗauko mai shekara 23 ya ce ya fi mai shekara 950 daraja. Saboda ka'idan wa rabbuka ya khaliqu ma yasha'u tana nan. Allah shi yake halitta abin da ya ga dama waya ta, sannan ya zaɓi abin da ya ga dama. Sai ce ma kana lahumul khiyara, bayi ba su da zaɓi su ce ma Allah ga abin da zai yi. To sannan sai yake cewa wa ataituka sab'an min al-masani, na baka ayoyi guda bakwai waɗanda ake maimaita. Shine wannan dan kalakatan ya ce wai kira'o'i guda bakwai. Saboda in ya ce sab'an masani Fatiha, to yanzu ya aiki da wa? Da hadisi. To bari ya kauce ya ce sab'al masani, sai ya ce wai ai kwanaki guda bakwai su ma suna maimaituwa. To kaga yanzu tunda walaqad atainaka sab'an min al-masani wal qur'an al-azim, kaga bai da fassarar da zai iya bayarwa, shi yasa kawai ya koma wannan kama kama. Walam utiha nabiyyan qablaka, ban ba wani annabi kafin kai ba. Wa ataituka kawatima suratul Baqara min kanzi ta arshi, na baka ƙarshen cikon suratul Baqara a matsayin taska ƙarƙashin al'arshi na. Amana rasulu zuwa ƙarshe ko. Lam utiha nabiyyun qablaka, ban ba wani annabi gabanin kai. Waja'altuka fatihan wa khatiman, na sanya ka kai ne mai budewa, sannan kuma kai ne mai cikawa. Shi yasa kaga da abin da za a yi yana da muhimmanci, sai kaga an ci aiwa Annabi salati.
In an gama sai a ce a cika da salatin wa. Shi yasa Alfazazi ya ce bihi yuktamu dhikrul jamil wa yubda. Da annabi ake fara duk ambaton wani abu mai kyau, sannan da annabi ake cikawa, sallallahu alaihi wasallama. An fahimta ai? To saboda haka sai ya ce wa fi riwayatin, a wata riwaya ko a wata riwaya ya ce ƙala, sai ya ce fa'u'utiya Rasulullahi thalasan, an ba annabi ababe guda uku. U'utiya salawatul khamsi, an ba ki salloli biyar. Wa u'utiya khawatima suratul Baqara, an ba shi ƙarshen suratul Baqara. Wa gufira, an yi gafara, liman la yushriku billahi shay'an min ummatihi, ga wanda bai taɓa yin shirka da Allah ba a cikin al'ummarsa, na me al-muqhimatu, ababan da suke ainihin wato hallakarwa. Allah subhanahu wa ta'ala kaga su ne az-zunubul idam allati tuqhimu ashabaha fin nari, gima-giman laifuffukan da suke hallaka ita su kai masu shi wuta. To Allah madaukakin sarki yayi gafara ko wa gufira liman la yushrik billahi shay'an min ummatihi al-muqhimatu. Wa qala, sai ce ma kadaba al-fuadu ma ra'a, zuciya bata ta duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gani ba. Al-ayatayn ra'a Jibrilu fi suratihi, ya ga mala'ika Jibrilu a surarsa. Lahu 600 janahin, yana da fuka-fukai guda 600. Saboda haka duk wani ɗan adam da ka sani a doron ƙasa, kowaye shi, babu wanda ya taɓa ganin mala'ika a surarsa ta mala'ika in ba Annabi Muhammad ba. Duk wanda aka ce maka ya ga mala'ika, to sai dai ya ga mala'ika a surar ɗan adam Allah ya aiko shi. Allah ya ba da labarin Annabi Ibrahim a suratu Hud da ya ce wala qad ja'at rusuluna Ibrahim bil bushra. Mala'ikun sun zo Annabi Ibrahim da bushara, qalu salaman, qala salam. Fama labitha an ja'a bi ijlin hanis. Falamma ra'a aydiyahum la tasilu ilayhi nakirahum wa awdasa minhum khifa. Sanda ya tsorata suka ce masa qalu la takhaf, kakka ji tsoro, inna ursilna ila qaumi Lut, mu daga nan garin za mu tafi gurin Annabi Lut ne. Sanda yake tattaunawa da su a farko bai ɗauka cewa mala'iku ba ne, ya ɗauka kai mutane ne normal suka zo mai a matsayin mai baki. Sai daga baya sannan ya gane cewa mala'iku ne, saboda duk girman Annabi Ibrahim da isassa a gurin Allah bai kai a turo mala'ika ya iya ganin mala'ika a surarsa ta mala'ika ba. Wanda ya iya samun wannan cikin mutane kawai shine Annabi Muhammad. Saboda haka Allah ya tabbatar da cewa laqad ra'ahu nazlatan ukra wa laqad ra'ahu nazlatan ukra wa laqad ra'ahu bil ufqil mubin. Ya gan shi. Saboda haka kaga daga nan da suka gama da Annabi Ibrahim, falamma zahaba an Ibrahim ar-ra'u wa ja'atul bushra yujadiluna fi qaumi Lut, sai aka shiga maganan Annabi Lut. Sai suka tashi daga nan sai can, dan dama sanda suka ce mai ga inda za su je, ce musu ya a suratul Ankabut qala inna fiha Lutan, garin da kuka ce za ku je ku hallaka fa akwai Annabi Lut a garin fa. Qalu, suka ce masa nahnu a'lamu biman fiha, amun fika sanin wake cikin garin ai, lanunajjiyannahu wa ahlihi, za mu tseratar da shi da mutanen shi. Daga nan suka tashi sai aka ranka ya sai can. Shi yasa su ma mutanen garin jin cewa ga baki sun zo, sun ɗauka ko mutane. Allah ce waja'ahu qaumuhu yuhra'una ilaihi, mutane gaggawa suka zo suna wa min qablu kanu ya'maluna sayya. Wanda shi yasa daga ƙarshe da suna yunkurin bari su kawo kansu, suka faɗa mai suka ce qalu ya Lutu inna rusul rabbika lan yasilu ilayka. Yale su, mu da ka gan mu ba mutane ba ne, wallahi mala'iku ne muka zo a wannan sura, ba wanda zai iya karasuwa. Da haka yanzu abin da ake so, fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl, ka ɗibi mutanenka ka fita a wani yanki na dare, wala yaltafit minkum ahad, kada wanda ya rabu. To kaga in ya zamanto ko sahabbai sai dai su ga mala'ika a sura ta mutum, itala alaina rajulun, ba yana nan ba, ko wani lokaci ya zo a surar Dihiyatul Kalbi, amma ganin mala'ika a surarsa ta mala'ika, kuma mala'ikan ma Jibrilu, duk duniya tun da Allah ya halicci ɗan adam, tun daga farkon duniya har ƙarshen duniya, ba wanda ya taɓa ganin mala'ika Jibrilu a surarsa ta mala'ika sai babban mai gidanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa fi hadisi Sharikin annahu ra'a Musa, ya ga Annabi Musa fi sab'a ko fi sabi'a, a sama ta bakwai. Qala, sai ce bi tafdili kalam Allah, da fifita zancen Allah. Qala, sai ce thumma uliya bihi fawqa dalika, Sannan aka yi sama da shi saman wannan, bima la ya'lamuhu illa Allah, ga abin da ba wanda ya sani in ba Allah ba. Faqala Musa, sai Annabi Musa ya ce, lam adunnu annahu yurfa alayya ahadun. Annabi Musa ce ban yi tsammanin za a iya daga wani a kaina ba, amma ina daga sama ta bakwai ya ga an wuce da annabi, ya san yanzu tafiya ta riga ta yi tafiya. Waruya an Anas annahu salla bil anbiya bi baitil maqdis. An ruwaito daga Anas cewa yayi sallah ga annabawa a Baitul Maqdis. An Anasin wa an Anasin, daga Anas kala yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce baina ana qa'idun zata yawmin iddakala Jibrilu, ko ina zaune sai ga mala'ika Jibrilu ya ainihin wato shigo gurina. Wa wakada baina katifayya, sai dan zunguri kafaɗata. Fa qumtu, sai na minki, ila shajaratin fiha, wato zuwa ga wata bishiya a cikin ta, mislu wakalit ta'iri, ko wato kaman abin nan, me yake ce masa, kamar shekar tsuntsu. Fa qa'ada fi wahidatin, sai ya zauna a cikin ɗaya. Wa qa'adtu fil ukhra, sai na zauna a cikin ɗaya. Fa namat, wato sai ta ƙaru, hatta saddatil kha fiqaini, har sai da ta ainihin wato toshe tsakanin kaman wato ɓangarori guda biyu. Yace walau shi itu, da na ga dama, lamasistu sama'a, da na yi me da lamasistu sama'a, ko da haka sai yake faɗa cewa da na ga dama da na ainihin wato shafi sama. Wa ana uqallibu tarfi, ina jujjuya ganina idona. Wa nazartu Jibril, sai na kalli mala'ika Jibrilu, ka annahu halasul, wato halasun ta la halasun lati'un, kaman ya ainihin wato shimfiɗa abin da ya shafi ainihin wato a wala kaman ya shimfiɗa liƙewa abu. Fa araftu fadla ilmihi billahi alayya, sai na san falalan ilimin sa ga Allah a kaina. Wa futiha li babu samai, aka buɗe min ƙofar sama. Wa ra'aytu nural a'zama, na ga haske mafi girma. Walatta, sannan ya saki duniyar hijabi, shamaki gare ni. Wa farajahu ad-durr wal yaqut, sannan sai ya buɗe ƙofofi na ad-durr da kuma al-yaqut. Thumma auha Allahu ilayya ma sha Allahu an yuhiya, sannan Allah ya yi wahayi gare ni abin da Allah subhanahu wata'ala ya so. Wa zakara al-Bazzaru an Ali bin Abi Talib lamma arada Allah ta'ala an yu'allima rasulahu al-adhana, yayin da Allah ya nufin ya sanar da annabinsa kiran sallah, ja'ahu Jibrilu bi dabbatin, malaika Jibril ya zo da dabba, yuqalu laha, ana ce mata al-buraqu. Fa dhahaba yarkabuha, ya tafi ya hauta. Fasta'asat alaihi, sai ta tuma tsalle kenan ko fasta'asabat alaihi, sai ta tuma gare shi, tsalle kenan. Fa qala laha, sai Jibril ya ce mata, uskuni, ki natsu, wa wallahi ma rakibaki abdun, wani bawa bai taba hawanki ba, akramu alallahi min Muhammadin, wanda ya kai karamci a wajen Allah kamar Annabi Muhammad. Farakibaha, ya hauta, hatta ata biha ila al-hijab alladhi yali Rahman, har sai da aka kai shi gurin da daga nan aka sa ba komai tsakaninsa da Allah sai dai shamaki. Fa baina huwa kadhalika iz kharaja malakun, ana cikin wannan yanayi sai ga wani mala'ika ya fito min alhijabi, daga wannan shamakin. Fa qala, sai ce, ya Rasulullahi, ya Rasulullahi, ko fa qala Rasulullahi, sai manzon Allah ya ce, ya Jibrilu, man hada, waye wannan? Qala, sai ce, wallazi ba'athaka bil haqqi inni la aqrabul khalqi, ni ina cikin mafi kusancin halitta, makanan, wajen matsayi. Wa inna hadha al malaka ma ra'aytuhu منذ khuliqtu qabla sa'ati hadhihi, wannan mala'ikan ban taba ganin shi ba kafin wannan lokacin. Fa qala al malaku, sai mala'ikan ya ce, Allahu akbar, Allahu akbar. Fa qila lahu, sai aka ce, min wara'il hijab, ta bayan shamaki, sadaqa abdi, bawa na ya gaskiya. Ana akbaru, ana akbaru, ni ne mafi girma. Thumma qala al malaku, sannan sai mala'ika ya ce, ashhadu an la ilaha illa Allah. Fa qila lahu min wara'i hijab, sai aka ce ta bayan shamaki, sadaqa abdi, ana Allah la ilaha illa ana, ni ne Allah da ba abun bautawa da gaskiya sai ni. Wa dakara misla hada, Ya ambaci kwatankwacin wannan fi baqiyatil azani, a raguwar kiran sallah. Inna annahu lam yadhkur jawaban an qawlihi, sai dai bai ambaci jawabi ba akan maganar sa, hayya ala sala, hayya ala fala. Wa qala, ya ce, thumma akhadha al malaku bi yadi Muhammadin, sannan mala'ika ya kama hannun, faqaddamahu, ya kama hannun Annabi Muhammad ya gabatar da shi. Fa amma ahlas sama'i fihim, yewa mutanen sama limanci, a cikin su akwai Adam wani. Sai dai wannan hadisin al-Allamatul Albani ya kawo cewa fil Isra'i wal Mi'raj, akhrajahu al-Bazzar kashf al-astar, wa qala, ya ce, la na'lamuhu yurwa an Ali bi hadha al-lafz illa bi hadha al-isnad wa ziyadatu bin Abul Mundir ash-Shi'i, wa rawa anhu Marwan bin Muawiya wa ghayruhu. Qultu, qala fil Majma' wa huwa mujma'un ala da'fihi, wa fi at-Taqrib rafidiyun كذبه يحيى بن معين، فالحديث ضعيف جدا وعلامات الوضع عليه ظاهرة. فذاك حديثي بإنغانتا ko kuwa? Qala Abu Jafar, Abu Jafar ifada yake cewa Muhammad bin Ali bin Hussein rawihi ya ce akmala Allah ta'ala li Muhammadin ash-sharafa ala ahli as-samawati wal ardi. Allah ya cika daraja ga Annabi Muhammad akan mutanen sama da ƙasa. Qala al-qadi waffaqahu Allah, alqadi Allah ya datar da mu ya datar da shi, ya ce ma fi hadha al-hadith min dhikr al-hijab, duk abin da ke cikin wannan hadisin na ambatan shamaki, fa huwa fi haqqil makhluqi, wannan ana maganan a haƙƙin abin da aka halitta ne, la fi haqqil khaliqi, ba a cikin haƙƙin Allah ba, ko kuwa? Tunda ba wai tsakanin ɗan adam da Allah ba. Sannan Annabi ya dawo aka tambaye shi aka ce a ra'aitahu, ka ga Allah? Sai ya ce nurun anna arahu. Da ka sakance ana kaddara fa'il, hala baini wa bainahu nurun, wani haske ya kange tsakanin ni da Allah, anna arahu, ya zan iya ganin shi, ko kuwa? Yawa, tunda yanzu ai idan ka fita, wani lokaci zaka daga sama kaga idan kaga sama fara, ka ganta shudiya, ka ganta koriya. To da Allah tambaya, sama fara ce, shudiya ce, koriya ce, ko a'a idan dan adam din ne ake kure shi, shi yasa saboda an kure idan shi yasa wata rana ya hango ta bulu ko ya hango ta koriya ko baka, ko ya abin yake ne ko? To ka gani, fahumul mahjubuna, su ake sha makan cewa ba za su iya ganin abu ba. Wal bari jallasmuhu munazzahun amma ya hajibuhu. Allah subhanahu wata'ala wanda yake kirkiran halitta daga babu ya tsarkaka a ce wai ga wani abu wanda za a sha makance Allah bai ganin wannan abu. Idil hujubu, yayin da ya zamanto sha makoki, innama tuhitu bi muqaddarin mahsusin, ana kaddara ta ne, wato tana kewayewa ne da abin da ake kaddara wanda ake tabawa ko a ji ko a gani. Walakin hujubuhu ala absari khalqihi wa basairihi, sai dai shamakin sa akan me? Akan ganin halittu da basirorinsu, wa idrakatihim, da kuma riskarsu, bima sha'a, da abin da ya ga dama, wa kaifa sha'a, da yadda ya ga dama, wa mata sha'a, yaushe ya ga dama. Wa ka qaulihi ta'ala ne da zai ce kalla innahum an rabbihim yawma idin lamahjubun. Ai duk za a tattara filin alkiyama ko wasu za su ga Allah, wasu kuma kiri-kiri ga su a filin alkiyama amma an hana su ganin Allah, ba su gan shi ba. An fahimta yi? To shi yasa yana daga cikin mafhumi da wasu suka yi amfani da shi cewa lallai za a ga Allah subhanahu wata'ala gobe alkiyama. Idan wasu an sha makance su an hana su ganin Allah a matsayin ukuba, to akwai waɗanda za su ganin Allah a matsayin ni'ima. Fa qawluhu fi hadha alhadisi alhijab, maganan sa cikin wannan hadisin shamaki, wa idha kharaja malakun min alhijab yajibu, wa idha kharaja, wa idh kharaja malakun min alhijab yajibu an yuqala, yayin da zai zamanto mala'ika ya fito daga hijabi ya wajaba a ce innahu hijabun hujiba bihi man wara'ahu, wannan shamaki ne da aka shamakanci wanda ke bayan sa, min mala'ikatihi, daga mala'ikunsa, an ittila'i, dangane da tsinkaye, alama dunahu min sultanihi, akan abin da yake koma da bayan sa na ikon Allah, wa azamatihi, da girman Allah din, wa ajaibu malakutihi wa jabarutihi, na ababan da suke ya shafi na Wato girman Allah da zurfin mulkin Allah. Wa yadullu alaihi min alhadisi qawluhu Jibril, wa yana nuni akan sa magana sagawa ga Jibril, anil malaki alladhi kharaja min wara'ihi, akan mala'ikan da ya fito daga bayan sa da ya ce inna hadha malaka ma ra'aytuhu منذ khuliqtu qabla sa'ati hadi. Wannan mala'ikan ban taba ganin shi ba kafin wannan lokacin. Fadalla ala anna hadha alhijab lam yahtassa bizati, sai ya nuna cewa wannan hijabin ba ana magana ya keɓanci zatin Allah subhanahu wata'ala ba ne. Wa yadullu alaihi qawlu Ka'ab fi tafsir Sidratil Muntaha, maganan Ka'ab yana nuni, qala ya ce ilaiha yantahi ilmul mala'ika. Kaga a nan wajen inda Sidratul Muntaha, nan ne inda ilimin mala'iku ya ƙare. Wa indaha yajiduna amrallahi la yujawizuha ilmuhum, a nan suke samun umarnin Allah, ilimin su bai tsallake wannan gurin. Wa amma qawluhu, amma zancansa da ya ce alladhi yali Rahman, wa yuhmalu, ana ɗaukar sa ala hasfil mudafi, akan shafe mudafun, ay yali arshar rahmani aw amran min azimi ayatihi, wato yana bi da al'arshin Allah mai rahama ko wani umarni daga cikin, wato min azimi ayatihi, daga cikin abin da yake babba na ayoyin Allah, au mabadi'i haqa'iqi ma'arifihi, ko abin da yake farko na sanin abin da yake haƙiƙoƙi na sanin Allah subhanahu wata'ala, mimma huwa a'lamu bihi, wanda kuma Allah shi yafi kowa sanin ya abin yake. Kama qala ta'ala, kaman yadda Allah ya ce was'alil qarya, ka tambayi alƙarya, ai ahlaha ku, saboda nan gurin akwai mudafin da mudafin ilayhi, sai aka hazzafa ɗaya, kaman wa kadhalika akhadhu rabbika idza akhadha al wa hiya zalima. Ai an san Allah ba zai kama kangon gari ba gini. A wa kadhalika akhadhu rabbika idza akhadha ahlal qura, idan Allah ya kama mutanen wani gari. Wa qawluhu wa kam qasamna min qaryatin kanat zalima. Kaga ne so ne maka karya wata alƙarya, shin kangon ginin ne azzalimai ko garin ne mutanen garin ne azzalimai? Min wara hijab. Sadaqa abdi, maganar sa da ya ce abbawa na yi gaskiya, ana akbaru, fa zahiruhu annahu sami'a fi hadal mawdin, ya ji a wannan gurin kalaman lahi ta'ala, zancen Allah, walakin min wara'i hijabin, ta bayan shamaki. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce wa ma kana li basharin, bai yiwa ga wani mutum an yukallimahu Allah, Allah ya magana da shi, illa wahayan, sai ta wahayi, aw min wara'i hijabin, ko ta bayan shamaki. Ai wa huwa la yarahu, bai ganin shi. Hajaba basarahu an ru'yatihi, ya sha makance ganinsa daga, wato idansa daga ganinsa. Fa in sahaha alqawlu bi anna Muhammadan ra'a rabbahu, to in ya inganta cewa Annabi Muhammad ya ga Allah, fa yahtamilu annahu fi ghairi hadha al-mawdi, to zai ɗauka cewa to ba a nan gurin ba ne Annabi ya ga Allah, aw qablahu ba'da hada, bayan wannan, aw qablahu, ko bayan ko kafin wannan. Rufi alhijabu an basarihi, aka ɗauke wa Annabi shamaki, hatta ra'ahu, har sai da Annabi ya ga Allah. Wallahu a'lam. To nan gaba zai zo ya tattauna bayan wannan abin da zai biyo baya, in ya gama tattauna matsalan Isra'i da ya bai raddi a kanta, da waɗanda suka ce Isra'in da Annabi yayi shin ya ƙazatan ne ko a bacci ne, to zai zo ya tabbatar da cewa ba a bacci ba ne, ya ƙazatan ne. To abin da zai biyo baya shine fasali na biyar, ru'yatuhu li rabbi, ganin da Annabi yayi wa Allah. To duk wanda ya zo ya ce ya ga Allah kuma ba Annabi Muhammad ba ne, to dan ciwa-ciwa ne, eh, dan damfara ne kawai. Tunda a nan garin akwai wanda ya ci ya ga Allah akan zogale. A mutane suna dariya, an fa yi shigantaka a ƙasar nan fa. Wallahi akan zogale ya ce ya ga Allah. A gani ya zama shigantaka ko? Allah ya sa mu dace. Wa bi hadal qadri kifaya, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.